Kamshi to aka ce kada ku sa kamshi, ina fata an gane. Amma mata su saka turare wanda zai kashe warin jiki. Akwai turaren mata wanda baya tashi kamar irin na maza, irin wannan designer ɗin nan, a bar shi sai da dare in an yi aiki an gama, an yi wanka, an sa sleeping dress, a fesa body spray, a fesa wato designer designer domin a kwanta, a shafa a kai domin mai gida ya ji kanki ya yi kamshi. Da Ramadana ya ji kin ji wahala, kin sha wahala, bakinki ya bushe, kin fito farasol wato fatanki saboda baki wanka ba. To in an gama an sha ruwa, ki wanka, ki kwalliya, ki gaye. In farcenki ya fara dotti, a yanke farce. Idan an zama gashinki ya fara diyu, a je a wanke, ko a wanke ko a yi kitso. Idan ainihin kin zama makilin naki ya ƙare, samu toka ko zai miki zafi a baki, samu gawayi zai miki baki a baki, samu ainihin Oral B ki shafa, ko ki da makilin ko Close Up ko ainihin wato suna nan man baki ki yi amfani da shi, ko ki yi amfani da aswaki na Annabi Muhammad. Wannan haka ake so musulmi ya yi wannan aiki a cikin Ramadana. Allah ya ba ku lada. Duk wanda ta yi aiki a Ramadana dublin ake bata. To sai Allah yake cewa menene wallazina?
Wallazina hajaru fi sabilillah.
Allah ya ce wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah.
Thumma qutilu aw matu.
Summa qutilu, sannan sai aka kashe su wato cikin halin hijira, aw matu, ko kuma suka mutu wa'adin su ya cika.
La yarzuqannahum Allahu rizqan hasana.
Allah ya ce wallahi za mu azurta su da arziki wanda ta kasance mai kyau, wato shine aljanna.
Wa inna Allah lahu khairur raziqin.
Ya ku mutanen duniya, ku sani lalle shi Ubangiji shine fiye mai azurtawa. Duk wanda zai azurta ka in ba Allah ba, arzikin Allah shine ka samu aljanna, shine ka samu kwanciyar kabari, shine ka tashi a barzahu, shine wato kwanciyar barzahu, shine ainihin wato ka tashi magagin tashin kiyama. Wannan shine cikakken arziki. A baka arziki a je lahira a maka duka, akwai amfani? Babu amfani.